To yanzu ga matan Annabi Salihu, Sahura. To suka ce da Annabi Musa sai ya ganta, ya ce mata, "A'a wance," ya ce musu, ya ce, "A'a, ma ka ɗabu kuma menene yasa kuke zaune kuke tattare dabbobinku kasu je su yi cucurundo da sauran dabbobi, ba za ku je ku shayar ba? Ga lokaci na tafiya." Suka ce, "Eh, mu"
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Suka ce, "Mu ba za mu iya shiga mu yi gogogeniya da maza da mata muna kitir kitir, mu an mana tarbiyya, ba za mu iya wannan ba. Don haka duk abin da ake cunkoso ba za mu iya ba." Wata matan in ana ko wani abu na ɗibar ruwa ne, sai ta shaɗa mara, za a daku kenan. Ka ganta fatal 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 fatal, ana ta bala'i a wurin. Kaga tana ta bala'i, sai ta ganta ce, "A ga malam, la ilaha illallah, ga Allah a sama bake kallo, sai malam, malam bai da wuta bai da aljanna." Allah ya muku albarka. Suka ce, "Ba za mu iya haka ba."
وأبونا شيخ كبير.
Sai ya ce musu, "Ah, ba za ku gaya ma babanku ya zo ya muku wannan aiki ma, tunda ku mata ne, ai babanku ya kamata ya yi wannan aiki." Sai suka ce, "A'a, wa abuna shaykhun khabir, babanmu ai tsoho ne." Sai ya ce, "To yanzu ba wani rijiya sai wannan rijiya?" Suka ce, "Eh, wannan rijiya ne kawai ake shayarwa. Wancan ɗaya rijiyan sai mutane 10 sun taru kafin su ɗaga murfin rijiyan." Kasan mutane kuma ba sa son abu mai wahala, kowa ya fi son sauƙi. Kun gane? Yanzu idan kai famfon borehole, in wanda za a zo a yi soft touch a taba ruwa ya dinga fita, da wanda za a dinga bugawa kan kan kan, to in sha ma Allahu za a bar mai bugawa kan kan nan, za a zo wanda za a taba da hannu kawai a ɗiba. Mutane ba sa son wahala. Saboda haka sai ya ce, "To ku nuna min rijiyan." Suka ce, "A rijiyan na fa ba za ka iya ɗagawa ba, sai mutane 10 fa." Ya ce, "Ku dai nuna mini." Shikenan sai suka ce, "To ga rijiyan can." Suka nuna mishi, yana zuwa kai sai ce, "La ilaha illallah Ibrahim rasulullah." Kawai sai ya daga murfin rijiyan kan kan, ya jefar da dutsen kawai, ya sa guga dumbul dumbul dumbul, kai ya ɗibo ruwa dumbul dumbul, ya tara musu ruwa.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي.
Ga Allah ne ke ba mu labarin fa, ni ba ni ne na kawo labarin ba. Shi Allah ya ce fasaqalahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل.
Fasaqalahuma, yayi dumbul dumbul kawai, ya ɗibo ruwan ya tara, nan da na ya tara musu ruwa. Summa tawalla ila zilli, sai ya juya baya, sai ya koma ƙarƙashin bishiya.
قال ربي.
Sai ya juya, a'a, summa tawallau ila zilli, sai ya koma ya je zauna ƙarƙashin bishiya, ya zauna abunsa kawai yana zaune. To yanzu bari mu ji, sun shayar da dabbobin ruwa, suna nan, gashi yana zaune a gindin bishiya ko?
فقال ربي.
Tsaya tukuna, yana zaune a gindin bishiya. Yanzu muna maganan matan ne sun shayar, suka ce, "Eh, abin mamaki."